Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Tilawa TV, shiri da yake bibiya ga malamai, iyaye da sarakuna da wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗauka saka su suka yi shura ko kuma suka shahara a duniya domin mu fa'idantu da fa'idantuwar da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Kamar da kuka sani, muna wannan gari na Kano, kuma insha Allahu muna tare da shugabanmu, babanmu ko malaminmu, Sheikh Ibrahim Khalil, wanda yake cikin garin Kano. Mun ziyarto shi. Akarmakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, mun same ku lafiya?
Alhamdulillah.
Ya aka ya iyali, ya al'amura kuma?
Mun gode Allah.
Ya aka ji da jama'a?
Sun mun gode Allah.
To Allah Ubangiji ya ƙara lafiya.
Amin.
Madalla. Muna tare da malam a wannan safiya ne domin mu fa'idantu da abubuwan da musamman yake cikinmu, za mu iya cewa mu Hausa Fulani. Malam, mun kawo wannan ziyara ce domin a ɗan faɗakar da mu game da al'amura waɗanda suka shafe mu da mu da iyalanmu kuma da gidajenmu, da kuma musamman wannan, wato za mu iya cewa dunkulalliyan technology da ya zo na social media. Akarmakallahu, da farko al'umma za su so su ji daga bakin ku iyaye malamai, ita kanta ita wannan social media ɗin, wai ya take ne, kuma ya ya kamata al'umma, tunda yanzu gaba ɗaya an shigo, da an ban ma yara, an ce yara ne suke yi marasa ji da wa, yanzu gaba ɗaya an shigo da malamai da attajirai da 'yan siyasa da su waɗanda ake ganin sun karɓi abin matakin farko. Akarmakallahu, al'umma za su san yaya ita social media ɗin take, kuma ya kamata a tafi da ita a tsari na shari'a.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
To, da farko za ka kalli suna. Idan ka kalli suna, kowane abu ana son a san sunansa tukunna. Sai ka san sunansa, ka san asalinsa da tarihinsa ko da amfaninsa, sannan za ka masa hukunci. To, na farko muka ce kalmar social tana magana kan rayuwa ne gaba ɗaya, mutane da sauransu. In ka ce media kuma, kana magana kan sadarwa. To, ita sadarwa, ai ɗan adam tun da Allah ya halicce shi, ya halicce shi akan harkar sadarwa, ko ka ce communication misali. To, wannan hanyar sadarwar nan da Allah ya yi ɗan adam a kanta, don wani ya zo ya yi amfani da ita, har yanzu ai ba za a ce da shi ya ma kai inda ake so a kai ba. Domin misali, in ka kalli hanyar sadarwa ta ɗan adam kafin ma waɗannan abubuwa na zamani su zo, har yanzu ba ta yi ƙarfin wannan ba. Kaga ashe kenan har yanzu ma wato kwaikwayar hanyar sadarwa ta asali ake.
Ake yi.
Kaga da ka babu laifi a hanyar sadarwa. In ka zo kana magana social, shine al'amura na yau da kullum na rayuwar jama'a. Sannan kuma ita harkar sadarwa ba ta da laifi. In muka kalli wato sadarwa, misali mu ɗauki Annabi Yusuf alaihi salam. Matan nan da suka samu labarin abin da ya afku tsakanin Annabi Yusuf da matar Azizu Misra, wannan ya gwada maka sadarwa. In ka kalli kuma Annabi Suleiman da wannan Bilkis, kaga magana ce ta sadarwa. To, haka abubuwa daban-daban. Da haka hanyar sadarwa hanya ce wadda shari'a ta yarda da ita, kuma ɗan adam an gina shi a kanta. Ga misali, ga bebe, ga makaho, ga mai gani, duk wannan hanyar sadarwa ce. In ka ɗauki ilimi, shi ma hanyar sadarwa ce tsakanin malami da ɗalibi, sannan kuma da tsakanin mai koyo da mai koyarwa a kowace irin abu ne. Da haka hanyar sadarwa kowace iri ba ta da laifi. Inda za ka yi magana shine amfani da wannan, kamar kuɗi ne. Kuɗi a karan kansu suna da daraja, amma yanda aka yi amfani da su shine kuma zai zo ya kawo matsala, amma ba akan kuɗin ba, akan hanyar.
Na'am, yadda aka tafiyar da su.
Yauwa, da aka kuɗi a karan kansu suna da kima, suna da daraja, amma in aka yi sai giya, to siyan giyar shine laifin, ba kuɗin ba ne.
Ba kuɗin ba.
Yauwa, ko aka je aka yi wani abu ba daidai ba. To da haka ita harkar sadarwa Aba ce mai kyau, kuma ɗani na da buƙatar harkar sadarwa kuma ta yi faɗi. Yanzu ga social media, ga Facebook, ga TikTok, ga Instagram, ga waye, har ma yanzu an ci gaba ga cloud za a je aje. To duk waɗannan babu wani kuskure a harkar sadarwa. Sannan kuma hanya ce wanda Allah ya kawo ta domin ya kawo nesa kusa, don ya haɗa duniya. Ta zana magana globalization, duniya ta zama abu ɗaya. To wannan yana ƙara taimakawa. Yanzu wanda ba shi da kuɗin mota ko yake da tsoron yadda zai hau motarsa saboda wani dalili na mai da waye, ina da waya kawai zai magana, ga WhatsApp nan zai magana, ga wannan hanyoyi masu sauƙi mutumin da yake nisan duniya. Da haka tana da alheri mai tarin yawa da kuma taimakawa rayuwar mutane. Amma abin da kawai za a yi magana kai shine kurakurai da suka shiga wanda har ta zama gidan shaidan ba ƙofa. To waɗannan kurakurai suna afkuwa ne saboda canjin zamani da kuma ɗabi'a ta ɗan adam da kuma ɗabi'a ta matashi da ɗabi'a ta ƙuruciya. Don haka waɗannan kurakurai da suke afkuwa, waɗannan kurakurai ba za su ɓata social media. A'a, sai dai a yi magana kan waɗannan kurakurai, yaya za a yi ƙoƙarin da ko dai a daƙile su su daina amfani, ko kuma su masu amfani da waɗannan hanyoyi na kurakurai, yaya za a canza tunaninsu su yi amfani. Kamar mutumin da yake sata, to duk wanda ga yana sata, to yana da wata basira, don mara basira ba zai sata. Yauwa, yana da basira. To wannan basirar tasa da yake amfani da ita yi sata, ko ya yi kwaci, ko ya yi fashi, ko ya yi kaza, to wannan basirar ya za ka yi amfani da ita ka raba shi da ya amfani da ta ba hanya mai kyau ba, ya amfani da ta hanya mai kyau. Shi ne abin da za ka yi. Amma idan ka zo ka ce za ka kama rigima ne kawai da shi, to wannan rigimar da kake da shi kana ba shi ƙarfi ne ya ƙara ci gaba da rigima. Domin duk lokacin da mutum yake kan wani abu, ka zo za ka yaƙe shi, to ɗayan biyu ne: in ka fi ƙarfinsa ya ɓoye, ya ɓoye; in baka fi ƙarfinsa ba, ku ci gaba da buga. Amma idan kai tunanin yaya zan amfane shi ko ya amfane ni, to misali akwai wani da ake ce shi Urwatu bin Mas'ud, dan fashi ne, ƙasaitaccen dan fashi wanda wato baya buƙatar sai ya haɗa mutane, shi kaɗai, kuma ya gagari mutane. Kuma duk lokacin da aka tura masa jama'a daga fadar halifa ko amir, zai a waye gari ya fi ƙarfinsu. Sai a ƙarshe wannan sarki na musulmi sai ya yanke shawara ce zai tashi je wajen mutumin nan da kansa. Aka ce a mutumin nan haɗari ne, ga kaza ga kaza, ce sai na je. Da aka taso da shi da tawagarsa, jama'ar suke raka mai mulki suka taho, ya rage mulu biyu, ce to kowa ya tsaya. Da haka sai hau dokinsa shi kaɗai, ya kusa da shi sai ya sauka da kan doki, ita fakas ya zo ya same shi, ya gabatar da kansa cewa shi ne sarki, sannan kuma ya zo musamman wajensa. Suka zo na suka hira, ya ce da shi, to ni sarki ne ga ƙasa ta, tunda ya san shi, kowa shi ma kowa ya san kowa tun da labari. Ya ce to abin da ya kawo ni wajenka shine wannan abu da kake yi, kana yin fashi ka karɓi dukiyar mutane, ka yi kaza, in kisa ya kama ka yi da waye, me yasa kake? Ya tambaye shi, me yasa kake yin wannan? Ya ce ƙabila ta akwai talakawa da yawa, ga zawarawa, ga marayu, ga talakawa, ga kaza ga kaza ga kaza, ba mai taimakon su. Da haka ba da wata hanyar zan taimake su shine sai ta wannan hanya da zan yi fashi. Na yi wannan fashi, abin da na samu zan je kai musu. Kamar wani fim da aka yi na Dara Singh na India, wanda yake zuwa ya sata ya raba wa mutanen ƙauye. To shi ma da haka ya ce to yanzu idan na ɗauki ɗawainiyar waɗannan mutanen garin naku, ƙabilarka, duk wata buƙatar su na ɗauki ɗawainiyarta, za ka daina? Ya ce eh, ya da wanda su nake. Ya ce to ni kuma zan naɗa ka kai ne kumandan yaƙi na, za ka karɓa? Ya ce to shi kenan, zo mu tafi. To kaga wannan hanya ake so, duk wani abu da gani mara kyau, to sai kai tunanin Yaya za ka samu alaƙa da wannan abin mara kyau?
Amfani da
Ya za ka amfana da shi? Da wannan basirar tasa wanda yake da ita.